قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس والذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Ubangiji ce qaulun ma'rufun, wato faɗi wanda yake sananne a shari'ance, wanda babu cutarwa a cikinsa, daddaɗan zance, kyakkyawar magana, wa maghfiratun, tare da yafewa idan an yi maka laifi, khairun, wannan shine mafi alkhairi, min sadaqatin yatba'uha adha, sama da sadaka wadda daga baya cutarwa za ta biyo bayanta. Wato ka yi wa mutum daddaɗar magana kuma ya kasance ka yafe masa koda wajen tambayar ka da ya zo ya kausasa harshe, wannan shine mafi alkhairi sama da ka bashi abin da daga baya zaka zo ka cutar da shi ko ka goranta masa. Wallahu ghaniyun halim, Ubangiji ta'ala shine ganiyu, wadatacce, wanda talauci baya kwankwasa masa ƙofa, sannan kuma shine halim, mai juriya, wanda baya saurin kama mutane da laifi, yakan ba su dama don su samu damar tuba su tare da yin istighfari. Malamai suka ce qaulun ma'ruf, wato qaulun ma'ruf wannan mubtada ne, khabar din an shafe shi, ay qaulun ma'rufun aula. Haka waɗansu malamai suka ce, waɗansu kuma suka ce a'a, qaulun din shine khabar, ma'ruf sai zanto na'at ɗinsa, mubtada din kaddara shi ake yi. Fi ma yutla alaikum, fi ma yunzalu alaikum qaulun ma'ruf, wato cikin abin da ake karantar da ku, cikin abin da ake saukar muku alqur'ani, akwai koyar da ku daddaɗan zance, kyakkyawar magana. Abin da ake nufi da wannan shine lokacin da mutum ya zo tambaye ka wani taimako, ya nemi gudunmawarka, ya nemi sa hannunka kan wani al'amari nashi, ɗayan biyu ne, ko ya zanto za ka iya, ko ya zanto ba za ka iya ba. Idan za ka iya yi, to lallai ka taimaka masa. Ko da ba kai ne za ka yi ba, za ka iya sa baki a yi masa, to nan ma sai ka sa baki a yi masa. Manzo Allah ce ishfa'u tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha'a. Wato ku yi ceto ko kuma ku yi hanya, ku yi alfarma, ku sa baki cewa a baiwa wani aiki kaza, ko a bashi makaranta, ko a bashi admission a wuri kaza, ko ai kaza, ko ai kaza. Ku sa baki in ya kama ku sa baki din. Idan har kuka sa baki tu'jaru, to za a ba ku lada. Aikin ku ku sa baki, amma sa bakin ku ba shi zai sa ɗauke shi ba. Shine ya ce wa yaqdillahu ala lisani nabiyhi ma sha'a. Ubangiji kuma shi ke zartar da abin da ya ga dama daga baya. To ma'ana idan mutum ya zo ya tambaye ka wani abu, ko ya zanto zaka iya yi, ko ya zanto ba zaka iya yi ba. In zaka iya yi sai ka yi masa, idan ba zaka iya yi ba sai ka yi masa daddadar magana. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam, wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. In hali ya kama zaka karowa da mutane kai, sun roƙe ka abu baka da abin bayarwa din, sun neme ka taimako, abin da suka nema baka da shi a yanzu, sai ka so ka kawar da kai dan fatar nan gaba idan ka samu ka ba su. Allah ce to kar ka kawar da kai haka kawai, fa qul lahum qawlan maysura, faɗa musu magana mai daɗi. Alal akalli in ma mutum bai samu kyauta ba, ya samu daddadar magana. Shine suka ce yana daga cikin alama ta mutumin da yake da karamci, idan an zo wajensa za a roke shi wani abu, za a gan shi fuskarsa a sake. Amfanin sakin fuska shine in yana da akwai zai baka, in baya da akwai kai kuma zaka bashi uzuri. Amma inda ya murtuke fuska, to ko da ya baka sai ka ji ba daɗin karɓa.
To ballantana kuma ya hana ka, ai ba yadda za a yi ka bashi uzuri. Shine suka ce amfanin sakin fuska kenan, ko dai ka baiwa mutum ko kuma in ma baka bashi ba shi zai iya baka uzuri. Shine wani sai ke cewa illa takun wariqun yawman ajudu biha ala sadiqi fa inni layyinul udi la yu'damu as-sa'iluna al-khayra min shiyami imma nawali wa imma husnu mardudi. Yace da'iman in ma ba ni da azurfa da zan baiwa abokina kyauta, to ni ya ishe ni alfahari, ina da daɗin mu'amala, ina da sauƙin hali, ina da kyakkyawan hali. Yace ke cewa duk masu tambaya ta ba sa rasa alkhairi a cikin ɗabi'una, ko dai abin da suka roƙa in ba su, ko kuma in yi masa daddaɗan zance. Manzo Allah kuma ya ce yana daga cikin sadaka alkalimatu tayyiba, sannan kuma yana daga cikin sadaka ko abin da yake nagari an talqa akhaka bi wajhin talik, wato ka fuskanci dan uwanka ko hada ido ya ga bishasha da sakin fuska ta tare da kai. Shine ma'anan qaulun ma'ruf. Ma'ana fi ma yutla alaikum qaulun ma'ruf, cikin abin da ake karantar da ku akwai koya muku daddaɗan zance, kalma mai kyau sananniya. Al-ma'ruf shine allazi ya'rifuhu an-nasu wa la yunkiruna. Abin da ake kira al-ma'ruf cikin magana ko cikin aiki, irin abin da mutane ba sa inkarin sa idan an yi, abin da ya dace kenan, hali na ƙwarai, magana ta ƙwarai. Wa maghfiratun, abin da ake nufi da gafara a nan gurin shine lokacin da mutum zai zo tambayar ka, wani lokaci zai kausa harshe, ta iya kai mawadaci ne, lokacin fitar da zakka yayi zo ya ce maka ba ni daga haƙƙin Allah da ya wajabta a kanka, kaga wannan ya kausa maka harshe. Kila idan ba ka lallashi zuciyarka ba sai ka fushi maka ce an fasa, yi duk abin da zaka yi, ko ka ce za a bayar amma kai din ba za a baka ba. Sai Ubangiji ya ce a wa maghfiratun, ka yafe ko da an faɗa maka ba daɗi. Manzon Allah ma an faɗa masa ba daɗi ya gintse ya haɗe, sallallahu alaihi wa sallam. Khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni, kada ku ɓata sadakoki da kuke yi, ko sadaka ta farilla ko sadaka ta nafila, bil manni, ta hanyar almannu. Shi lafazin almannu din a larabci yana nufin al'in'amu wal fadlu, wato falala ko baiwa. Da haka Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ma'ana Ubangiji yayi baiwa, yayi falala, yayi ni'ima ga mummunai da ya turo musu manzo daga cikin kawunan su, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mannu kuma yana zuwa da ma'anan ta'adadun ni'ami 'alal mun'ami alaihi, kididdigawa wanda kai wa ni'ima ni'imar, na yi maka kaza, na yi maka kaza, na baka kaza, an gane ko? To wannan yana daga cikin almannu kenan. Shi yasa lokacin da wato ainihin Annabi Musa je na Fir'auna wa'azi cewa kai kaza, kai kaza, kai kaza, sai Fir'auna yake cewa shin ba ka kasance yaro a cikin mu ba, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Annabi Musa sai ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Ma'ana yanzu wannan ita ce ni'imar da yau kake goranta mun dan ka bautar da dangin gidana, dan ni kadai ka mun wani abu, amma yan zurriya ta, yan kabila ta ka bautar da su, sai zanto ni'ima da zaka yi mun goranta kenan. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma almannu wato wani abin sha, wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna wa salwa. Allah ce la tubtilu sadaqatikum bil manni. Kaga abin da ake nufi da almannu a nan gurin ta'adadul mun'imi an-ni'ama 'ala al-mun'ami alaihi, wanda yayi baiwa ya rinka lissafa wa mutumin da yawa baiwa din ko kyauta, ya rinka yi masa kididdigar na yi ma kaza, na yi ma kaza, na yi ma kaza. Wannan yana bata ladan kyauta din, yana bata ladan sadaka din. Shi yasa Allah ce la tubtilu sadaqatikum bil manni, kada ku bata sadakoki da kuke yi ta hanyar gori. Da kun yi gori sadaka ta rushe, kyauta kuma ba ta da lada idan mutum ya gorantawa wanda yawa kyauta. Wal aza, da kuma cutarwa, wato faɗa mutum bakar magana ko na makamancin haka, ko ka ba mutum kyauta amma sai ka jefa mishi ɗauki, wato aulakanci haka. Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas, kar ku zama kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a nasi don mutane su gani. Asalin ri'a'an nasi wato alhamza din farko ɗin nan, wato asalin ta ya unce ri'a'an nas, sai aka yi ibdalin ta ta koma alhamza, amma ta ƙarshe tana cikin asalin kalma din. Wato la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa dan nuna wa mutane ba dan Allah ba. Wala yu'minu billahi, baya cikakken imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma baya imani da ranar ƙarshe bisa ga siffar imani ta hakika. Fa masaluhu, misalin irin wannan mutumin ko siffar irin wannan mutumin, Kamasali safwanin, kamar misalin mulmulallen dutse ne. Akan ce da dutse safwan wanda ya kasance ba mai gari ba, mulmulallen dutse wanda ko itace ko wani ganye ko ciyayi ba sa fitowa a kansa, shine wato safwan. Alaihi turabun, sai aka zo aka zuba ƙasa a kansa, wato falalan dutse ga ƙasa a kansa ta lulluɓe shi. Fa asabahu wabilun, sai aka yi ruwan sama mamako, kaga mai wannan ruwan sama zai yi? Zai share wannan ƙasar da ke kan wannan dutse. Fatarakahu salda, sai ruwan saman nan ya bar dutsen nan saldan, tsandararrensa ya fito fili aka gan shi, bayan ko da ƙasa ta suturce shi. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wato ba sa samun ikon ala shay'in kan kowane irin abu mimma kasabu cikin aikin da suka yi. An fahimta ko? Ma'ana yadda ƙasa ba ta tabbata akan mulmulallen dutse bayan an yi ruwan sama, to haka ladan sadaka baya tabbata idan riya ta shiga ciki, ko idan gorantawa wanda aka yi wa sadakar ya shiga ciki, ko idan cutar da shi ya shiga ciki. Da ruwan sama ya zo share ƙasar nan yake kagar dutsen nan gashi nan ya fito fili, to haka idan gori ya shiga cikin kyauta da kaiwa wani, shikenan gaba ɗaya babu lada, abin ya zama ya tafi haka kenan. Shine la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Su masu ciyarwa la yaqdiruna, ba su da iko ala shay'in kan samun wani abu mimma kasabu cikin abin da suka ciyar da. Faɗin cewa la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu da kuma faɗi a ƙarshen aya wallahu la yahdil qaumal kafirin, Allah baya shirye da waɗanda suke kafirai, dalili ne akan cewa allazi da ke farkon aya din ma'anar allazina. Da Allah ce ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kallazi, ma'anarsa kallazina. Don me yasa ya zama allazina? Dan da ƙarshe ya ce la yaqdiruna ala shay'in, wanda zamiri ne da ke koma zuwa ga kallazi yunfiqu malahu ri'a annas. Ina fatan kuna fahimta. Domin inda a ce zamirin zai koma zuwa gare shi ne mufrad, da sai a ce la yaqdiru ala shay'in mimma kasaba. Amma tunda aka ce la yaqdiruna, wato ada dhamiru majmu'an, sai ya nuna cewa allazi yana zuwa bi ma'ana allazina kenan. Wannan ko mun karanta tun a baya wajen masaluhum kamathal ladhi tawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Ina jin za ku iya tunawa. Laraba sun san haka a cikin yaren su. Ɗaya daga cikin su yake cewa wa innal ladhi hanat bi faljin dima'uhum humul qaumi kullul qaumi ya umma khalidi. Wa innal ladhi, a madadin ya ce wa innal ladhina hanat bi faljin dima'uhum, sai zamiri ya zanto jam'i wanda ke nuna allazi din can yana nufin jam'i. Humul qaumi kullul qaumi ya umma khalidi. An gane ko? Wa kuntu usaqil qauma ikhwati alladhi ghiwayatuhum ghayyi wa rushduhum rushdi. Yace wa kuntu usaqil qauma ikhwati allazi, a madadin ikhwati allazina ghiwayatuhum ghayyi wa rushduhum rushdi. Allah ce wallahu la yahdi alqaumal kafirin, Ubangiji baya shiryar da mutanen da suke alkafirin kafirai. Ma'ana baya ba su basira, baya ba su hankali da tunani mai kyau. Sai kaga a cikin maganganun su akwai wauta, duk da cewa kila suna da ilimi a zamanance, wani lokacin suna da manya-manyan takardun shaida da suka yi karatu a jami'o'i daban-daban, amma sai ka samu a cikin maganar su babu lissafi sosai da sosai. Sai su yi ta magana ana cin gyaran su, ana cewa ku yi kaza su gyara. Yanzu ka duba lokacin da Bush ya ce zai yi yaƙi da Afghanistan, ya faɗi kalma aka ce aka gyara wannan kayan kuskure, ya janye, ya sake faɗin wata, har yau gyaran kalmominsa ake kullum, sai ya yi tufka da warwara cikin maganarsa. Shine wallahu la yahdil qaumal kafirin, kullum cikin tufka da warwara yake.